Assalamu alaikum jama'a, wannan sanarwa ce ga duk wani wanda ya san cewa a da layin shi yana tsarin RCCG, Airtel suka sauke shi suka maida shi CCP, sannan daga baya ya yi amfani ta hanyar danna waɗannan codes ɗin da na gabatar a bidiyon da ya gabata suka sake maida shi RCCG. To wannan sanarwar taku ce. Albishiri ne nake da shi gare ku cewa duk wanda ya san ya yi amfani da wannan code ɗin bayan ya sanya 700 kuma sun sake maida shi zuwa tsarin RCCG, to ya sani duk lokacin da za ka yi waya da wani mai layin Airtel wanda shi ma aka sauke shi daga kan tsarin RCCG amma ya maida shi ta hanyar dialing wannan code ɗin da na bayyana bayan ya sanya 700, to za ku yi waya da shi ne kamar CCG, I mean CUG, za ku yi waya da shi ne kamar CUG, cewa ba za a ci maka ko ƙwandala ba. Haka shi ma in zai kira ka, kuma ba mutum ɗaya ba, duk wani wanda aka sauke ya maida ta hanyar sanya 700 da dialing wannan code ɗin, to in za ku yi waya da shi ko mutum nawa ne, za ku yi waya da shi ne kyauta na tsawon wata guda. Amma duk lokacin da za ka kira wani mai RCCG wanda ba a sauke shi ba, ko kuma za ka kira wani mai wani layi na MTN ko Glo da sauransu, to za a yi ma charges kamar yadda ake charges na RCCG, ma'ana ₦100 za ta yi ma minti 40.